Ka danna subscribe, sannan kuma ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode da kalla.
Jama'a, barkanmu da wayar gari yau Litinin. Cikin shirin safe na BBC Hausa za ku ji rinjayen wakilan Majalisar Birnin Minneapolis a Amurka sun yi alkawarin rushe hukumar 'yan sandan birnin yayin da ɗimbin jama'a ke ci gaba da zanga-zanga nuna adawa da zaluncin 'yan sanda. Shugaban ƙasar Guatemala ya ce zai ci gaba da aiki daga nesa bayan jami'an tsaro da ma'aikatan ofishinsa da dama sun kamu da cutar corona. Gwamnatin Najeriya ta zargi ƙungiyar 'yan awaren IPOB mai rajin kafa ƙasar Biafra da bulo da wani sabon salon yaƙan Najeriya ta hanyar amfani da Kiristanci.
Sun shiga cikin siyasar addini, suna amfani da ƙarairayi daban-daban da suke nuna cewa ana cin zarafi, ana gallazawa, ana kashe Kiristoci a Najeriya. Kuma yadda za a daina kashe Kiristoci ko gallaza masu shine a ƙirƙiri ƙasar Biafra.
Maji ko akwai wani tasiri da hakan ke da shi kamar yadda gwamnati ke kirari. Yayin da aka buƙaci Faransa ta kai ƙarar gwamnatin Kamaru gaban kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya saboda kisan wani ɗan jarida. A can gida kuma ana ci gaba da neman a saki gawon marigayin.
Nous demandons au gouvernement qu'on nous remette corps ou à sa famille. Donc, ça, c'est des éléments qui ont été mis en avant et nous passons.
Ya ce suna nema ga gwamnati da ta ba su gawar Samuel Wazizi ko kuma ta ba wa dangin shi, wannan abin da suka sa a gaba ke nan.
Muna tafe da rahoto. Waɗannan da ma wasu rahotannin za zo muku bayan kun ji labaran duniya. Sunana Muktar Adam Bawa. Rinjayen wakilai na Majalisar Birnin Minneapolis a Amurka sun yi alkawarin rushe hukumar 'yan sanda a birnin. Matakin na zuwa ne ƙasa da mako 2 bayan mutuwar George Floyd, wani ba Amurke baƙar fata da baya riƙe da makami a hannun 'yan sanda. Tun daga cikin wato tara daga cikin wakilan majalisar su 13 na cewa za su yi aiki da al'umma don kafa sabon tsarin kare rayukan jama'a. Cikin wata sanarwa da jagorar kansilolin Lisa Bender ta karanta gaban ɗaruruwan masu zanga-zanga, majalisar ta ce ƙoƙarin yi wa aikin 'yan sanda garan bawul tsawon shekaru gwammai ya gaza.
And so our commitment is that every single member of our community have that safety and security that they need, and to really work with our community over the next year to advance that.
Ta ce don haka ƙudurinmu shine kowane mutum cikin al'umma ya samu kariya da tsaron da yake buƙata da kuma sauran muhimman buƙatun rayuwa ta hanyar aiki da al'umma tsawon shekara mai zuwa don gina wannan tsari. Ɗimbin jama'a ne suka halarci zanga-zangar lumana don nuna adawa da zaluncin 'yan sanda da kuma wariyar launin fata a Amurka. Dubbai sun taru a manyan birane ciki har da Washington da New York da kuma sauran garuruwa da ke faɗin Amurka. Daga cikin masu zanga-zangar a Washington har da sanata na jam'iyyar Republican kuma ɗan takarar shugaban ƙasa a wani lokaci Mitt Romney, wanda ya yi maci tare da wani ayarin al'ummar Kirista zuwa fadar White House. Ya ce ya shiga zanga-zangar ce saboda buƙatar amo don nuna ƙyama ga wariyar launin fata. Kusan mako 2 kenan da masu zanga-zanga suka fara nuna fushi kan mutuwar George Floyd, amma yanzu ta bijiro da batutuwa da dama da ke ciwa al'ummomi tuwo a ƙwarya. Editan ra'ayi na jaridar New York Times ya yi murabus bayan ya fuskanci gagarumar suka saboda wallafa wani rubutu na wani sanata na jam'iyyar Republican da yi. A ciki dai ya yi kira a tura sojoji biranen da zanga-zangar ƙin jinin wariyar launin fata ta rikide zuwa tarzoma. James Bennett ya ajiye aiki bayan ya amsa cewa bai karanta ra'ayin Sanata Tom Cotton ba, mai taken a aika dakarun tsaro, kafin ya wallafa shi. Sharhin wanda ke nuna goyon baya ga ra'ayoyin shugaba Trump ya haddasa tawaye tsakanin 'yan jaridar New York Times da masu karanta ta. Da farko dai jaridar ta tsaya kai da fata ga abin da ta wallafa, amma daga bisani ta ce ya gaza cimma mizanin da ta shimfiɗa. Daga sashen Hausa na BBC kuke sauraron waɗannan labarai. Shugaban Guatemala Alejandro Giammattei ya sanar cewa zai ci gaba da aiki daga nesa bayan ma'aikatan ofis da jami'an tsaronsa 18 sun kamu da cutar COVID-19. Yanzu dai za a yi wa ofishin shugaban ƙasar feshin sinadarai. A wani jawabi ta talabijin, shugaban ya ce gwajin da aka yi masa tare da mataimakinsa ya nuna suna nan lafiya. Ma'aikatar lafiyar Brazil ta ce mutanen da aka tabbatar sun mutu sakamakon cutar corona a ƙasar Sun haura 37,000 yanzu, banda jimillar fiye da mutum 680,000 da suka kamu da cutar tun bayan barkewarta. Gwamnatin ƙasar dai ta sauya yadda take ba da rahotannin alƙalman cutar corona, inda take ba da curarrun bayanai maimakon daki-daki na al'amura a tsawon sa'a 24. Sai dai a ranar Asabar ta cire jimillar alƙalman ƙasar game da wannan annoba daga shafin intanet na ma'aikatar lafiya. A cewar ta ba sa bayar da ainihin siga na yadda lamarin yake a Brazil. Labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. Tuma Dalla, sai kuma rahotanni inda za mu faro daga Amurka. Ɗaukacin kansiloli na majalisar gudanarwa a birnin Minneapolis sun yanke shawarar rusa rundunar 'yan sandan birnin daidai lokacin da zanga-zanga ke ƙara bazuwa a Amurka saboda kisan da wasu 'yan sanda suka yi wa George Floyd. Tara daga cikin kansiloli 13 na majalisar sun amince a samar da wani sabon tsari na samar da tsaro ga mutanen birnin wanda ya zama wata alama ta yaƙi da nuna wariyar launin fata, kamar yadda za ku ji a rahoton da Sani Aliyu ya haɗa mana.
Tun da farko, magajin garin birnin Minneapolis, Jason Frey, ya ƙi amincewa da a ɗauki matakin rusa rundunar 'yan sandan birnin, abin da ya janyo masa baƙin jini har ta kai ga jama'a suna yi masa ihu. Zanga-zanga ta barke a biranen Amurka bayan da wani bidiyo ya fito a shafukan intanet inda aka ga wani ɗan sanda farar fata ya makare George Floyd, wani mazaunin birnin na Minneapolis, a ƙasa. A sanadiyyar makare shi da ɗan sandan ya yi, George Floyd ya rasa ransa. Kansalolin tara sun karanta wata takarda a gaban ɗaruruwan mazauna birnin a rana ta 13 ta zanga-zangar. Shugabar majalisar birnin Minneapolis, Lisa Bender ce ta jagoranci sauran kansilolin a ganawar da suka yi da masu zanga-zangar.
Yeah, I just stood with a total of nine members of the Minneapolis City Council, and we committed to canceling policing as we know it in the city of Minneapolis and rebuild with our community
Ta ce yanzu nan mu kansiloli tara na majalisar birnin Minneapolis mun sanar da ƙudurinmu na rusa rundunar 'yan sandan Minneapolis domin gina sabon tsarin samar da tsaro ga al'ummomin birnin nan tare da gudunmawar jama'a birnin.
a new model of public safety that actually keeps our community safe. A new model of public safety that actually keeps our community safe.
Wannan matakin da mahukuntan birnin Minneapolis suka ɗauka zai ja hankulan Amurkawa kuma yana iya kawo wani gagarumin sauyi ga yadda ake gudanar da aikin 'yan sanda a faɗin ƙasar.
A gaida Sani Aliyu. To idan muka je Najeriya kuma, an ba da rahoton mutum 260 sun sake kamuwa da cutar corona a ƙasar. Cewar alƙaliman hukumar daƙile cutuka ta Najeriya. Jimillar masu cutar yanzu ya kusa 12,500. Sabbin alƙalman sun nuna raguwar mutanen da suka kamu a Legas, jihar da annobar ta fi ƙamari. Mutum 38 ne corona ta kama cikin sa'a 24 a Legas ɗin. Karan farko kenan da wata jiha ta fi Legas yawan mutanen da suka kamu da wannan annoba kwana 100 da zuwanta Najeriya. Cutar ta kuma yi sanadin mutuwar mutum 12 a jiya. Duk da haka an samu mutum 133 da suka warke kuma an sallame su daga cibiyoyin kwantar da masu corona. Gwamnatin Najeriya a nan ta zargi 'yan awaren IPOB da ke bugun ƙirji da tafarkin Yahudanci a rajinsu na kafa ƙasar Biafra da yin amfani da addinin Kiristanci wajen ƙaddamar da yaƙi da Najeriya. Wata sanarwa da fadar shugaban ƙasa ta fitar ta ce ƙungiyar IPOB na yin farfagandar ƙarya ga ƙasashen duniya kan yadda ake ƙuntatawa Kiristoci a Najeriya. Awal Janyau ya tattauna da Malam Garba Shehu, mataimaki na musamman ga shugaba Buhari kan harkar yaɗa labarai, domin jin abin da suke nufi.
Wato kamar yadda suke kirari da kansu su shugabannin ƙungiyar masu neman 'yancin ƙasar Biafra, wato IPOB, su sun ce Yahudawa ne su. To kuma don su samu shiga cikin zukatan mabiya addinin Kirista, musamman a Turai da ƙasa kamar Amurka wanda sukan kashe kuɗi da yawa wajen kare mabiya addinin Kirista, sun shiga cikin siyasar addini suna amfani da ƙarerai daban-daban da suke nuna cewa ana cin zarafi, ana gallazawa, ana kashe Kiristoci a Najeriya. Kuma yadda za a daina kashe Kiristoci ko gallaza musu shine a ƙirƙiri ƙasar Biafra.
To kamar dama tambayar da na so in maka, dama gwamnati ta ƙaddamar da wannan ƙungiya a matsayin ta 'yan ta'adda. To kamar wannan sanarwar me take nufi baya ga waccan da aka sa ita wannan ƙungiya a matsayin ta 'yan ta'adda?
Don a faɗakar, domin abin da muka bincike na jami'an sirri na Najeriya suka gano, sun samu hanyoyi da suke samun kuɗi ba na wasa ba. Suna kashe misalin kamar dalar Amurka 85,000 a kowane wata don hayar masu yi musu aikin propaganda a ƙasar Amerika ita kaɗai.
To kamar hakan kila wasu za su ce ko kun gano cewa ita wannan ƙungiya ta IPOB ɗin kamar ana ƙuntata musu ne koko suna samun goyon baya?
Eh to, shirin da aka yi watakila shi yasa wasu za su ga cewa kamar suna goyon baya. Kuma abu ne mai haɗari, musamman ganin cewa gwamnatin Amurka, kamar da muka ce, tana ba da kuɗaɗe. Ko yanzu haka Donald Trump ya ware miliyan Amurka na dala miliyan 50 don ba da agaji ga mabiya addinin Kirista a sassa na duniya daban-daban da suke fuskantar ƙuntata iri daban-daban. Ƙungiyar IPOB so take ta shiga cikin wannan, ita ma a ce a'a, kare Kiristoci take yi don su karɓi waɗannan kuɗaɗe su abin da suke so su yi na gaban kansu.
Malam Garba Shehu kenan, wani mai magana da yawun shugaban Najeriya. To anan kuma ƙungiyar ƙabilar Tibici cikin daga jihar Taraba ta yi kira ga gwamnatin Najeriya ta kai ɗaukin, wato ta ɗauki matakin gaggawa domin shawo kan rikicin ƙabilanci da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa tsakanin ƙabilar Tibi da Jukunawa. Yayin wani taron manema labarai da ƙungiyar ta yi jiya a Abuja, Tibawan sun wato ƙungiyar ta nuna matuƙar damuwarta kan yadda ake kashe-kashe a wannan jiha. Ƙungiyar ta ce har zuwa yanzu ana ci gaba da kashe-kashe a ƙaramar hukumar Bali. Uche Orbi ɗaya ne daga cikin dattijan ƙabilar Tibin, ya kuma yi wa Abdu Halilu ƙarin bayani.
Haɗin da ya tashi a Wukari yau har ya shiga Donga, Takun, Beli. A inda na magana da kai yanzu haka ana kashe-kashe, ana kone-kone local government na Beli. So shine abin ya dame mu. Abin da ya kai shekara ɗaya ba abin da state government suka yi abu a kai, ba abin da kuma federal government suka kira aka yi meeting a nan September shekarar da ya wuce nan, ba abin da aka yi a kai. An bar mu muna ta kashe juna, ana ta mutuwa, abin ba daɗi.
Tun sa'ad da aka soma wannan faɗa zuwa yanzu, kamar mutane nawa suka rasa rayukansu?
Ba zan iya ga maka, amma zan iya ga maka cewa mutane kan sun mutu. Sai ka je ka gan abin da ina faɗa nan da abin da ya kama daga Wukari, gefen Takun da Donga da Beli, Ibi, sai ka gani.
To kila mutane za su gan cewa da Jukun da Tibi suna zamna wuri guda, me ya kawo wannan faɗa ya yi ƙamari?
Mu kan mun san cewa abin da ya kawo wannan abin ya yi kamar haka. Wannan ba yau na faɗa na ya tashi yau ba. Mu in ka tambaye mu za mu ce siyasa ne yake kawo wannan abin. Wasu suna ganin kamar yan uwanmu suna ganin kamar idan siyasa ya zo, idan za a yi siyasa na gaskiya, to za su samu damuwa. Shine ana so a yi faɗa a kore Tibabe su bar kasan.
Ka yi magana cewa kamar ƙungiyar Kiristoci ta Najeriya wato CAN har yanzu ba ta ce komai ba. Me kake nihin cewa?
Ba abin da suka ce shekara ɗaya ba wannan abin yana tafiya. Amma an ji an yi wani tashin hankali a wani wuri, a ce ko Krista ko Muslim, sa gan su tashi wai suna magana. Ga duje Taraba ka gan inda ya ce Krista suna kashe juna, ba su zo su shiga tsakanin magana ba, amma sai su je in an yi maganan kaɗan sai su ce Musulmi suna kashe Krista a nan, gashi gashi. Me yasa ba su magana kai?
Yanzu me kuke so gwamnatin tarayya ta yi game da wannan rikici da ke tsakanin Jukun da Tibi?
To abin da mu muna so mu ma a sa sojojin, da an sa sojojin a wajejen mu ba su fita ba su je wajen baya.
Uchib Orbi ɗaya daga cikin dattijan ƙabilar Tibawa a jihar Taraba. To idan an jima cikin shirin na hantsi za mu ji halin tasku da mata da ƙananan yara suka shiga dalilin wannan rikici da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Sai dai game da zargin da ƙabilar Tibawan suka yi cewa ƙungiyar al'ummar Kiristan Najeriya CAN ba ta wani kataɓus don shawo kan rikicinsu da Jukunawa. A Rabaran Joseph John Hayab, mataimakin shugaban CAN reshen arewacin Najeriya, ya yi wa BBC wannan martani.
Idan har ƙungiyar nan ta faɗa abin da ta faɗa, to wanda ya faɗa din mai yiwa ya faɗi domin wata son zuciya ko ya faɗa domin rashin sani. Amma ni ina son tabbatarwa masu sauraron mu su sani da cewa da aka yi kashe-kashe tsakanin mutanen Tiv da kuma Jukun a Taraba, shugaban kanan arewacin Najeriya wato Reverend Yakubu Pam, a cikin wannan tsananin wahala da ake ciki ya tashi ya tafi Jalingo, ya je ya zauna da gwamna, ya zauna da shugabanninsu. In shugabanninsu ba su gama gaskiya ba, to gashi yau ina faɗi su ce da ce abin da faɗa ba gaskiya ba ne. An zauna da su, an roke su, aka sa wata taro za mu yi da su wanda zai shafe da Tiv ɗin da Jukun da sauran kabilun da domin a ƙara jaddada zaman lafiya. Ana kan shirya ranar taro sai zancen corona virus.
Sun yi zargin cewar ƙungiyarku ta fi gaggawar saka baki idan rikici ya shafi Musulmi da Kirista, amma in ya shafi Kirista da Kirista sai ku ja bakin ku yi shiru.
Wanda ya yi jawabin ba mu san dalilin da ya yi ba, tunda har ma ya kai yana kawo zancen ai in akwai damuwa in ya shafi musulmi muka yi magana na Kirista, kagan wannan ya nuna akwai wani abu daban, wata siyasa ne yake so ya kawo. Amma yanzu na tabbatar maka da cewa mun shiga cikin maganar nan, abin da kawai ya rage shine ran da za mu yi babban taro, sai kawai wannan damuwa ya shigo aka ce kada a yi taro da mutane da yawa.
Rabaran Joseph John Hayab, mataimakin shugaban ƙungiyar CAN reshen arewacin Najeriya, azantawarsa da Usman Minjibir. To yanzu ƙarfe 7 saura kwata agogon Najeriya da Jamhuriyar Nijar, Kamaru da Chadi. 6 saura kwata agogon Ghana da GMT. Sashen Hausa na BBC ke gabatar muku da shirin safe. Nan gaba a cikin shirin zamu je Jamhuriyar Nijar don jin dalilin da ya sa 'yan sanda suka kama wani malamin makarantar allo. To nan gaba dai a cikin shirin zamu sake koma Najeriya, amma yanzu za mu je Jamhuriyar Nijar, inda 'yan sanda a jihar Diffa ta Jamhuriyar Nijar suka kama wani malamin makarantar allo bisa zargin yi wa almajiransa dukan kawo wuƙa. Yanzu haka dai almajiran na can kwance a asibiti suna karɓar magani. Tuni dai hukumomin ƙasar suka ce ba za su lamunci irin wannan al'amari ba. Daga mai Cima'ila Isufu ta aiko mana da wannan rahoto.
Hukumomin 'yan sandan jihar Diffa ne suka kama malamin bisa laifin cin zarafin yara almajirai da yake koya ma karatu ta hanyar naɗa musu na jaki. Hakan kau da zuma ladabtar da su don aikata wasu laifuffuka yayin da malamin ya yi tafiya bulaguro. Yaran ne da kansu bayan sun ci duka suka nemi taimako daga mutane masu wucewa, kamar yadda wannan shaidun gani da ido ke cewa.
Ni ina ta suka gudo suka tarbe ni, naga gudan ba kyau, na ce mene ya faru wannan. Na riƙe guda ina neman mota, akwai motar da na tsaida mu taimaka mishi mu kai shi likita, sai muka ga sauran suna zuwa. Sai an ka ce ai almajirai ne, malamin su ya bar su ya bulaguro, da ya dawo an ka kawo mai kashe ɗaya, biyu, uku. To dalilin da ya sa ya same su kawai ya ta bugun su, ya rihe su cikin gida ya ta daka kawai. Da naga abun ya yi ƙari nan babu yanda zan yi, automatically muna da group wanda muke shanje saman shi na WhatsApp. A lokacin na nemi taimako agaji ga sauran al'ummarmu na cikin group. A lokacin kuma muka samu lokaci an ka taimaka aka kawo hukumar suka ɗauki mutanen sun ka tai da su. An kai yara likita, aka dawo aka ɗauki malami aka tai da shi.
Hukumomi a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar sun ce ba za su sa ido su yi kallon ana aikata irin wannan ta'asa ga ƙananan yara da sunan horo ba. Abdulsamad Yahaya shine daraktan kula da addinai a ofishin ministan cikin gida. Ta wayar salula ya bayyana cewa Nijar kin ta samar da wata ayar doka da za ta ƙayyade yadda za a koyar da ilimin addinai a cikin makarantu.
Tuni ina ganin muna cikin hanyar gyara irin waɗannan abubuwa, tunda kamar yadda kuka sani yanzu haka a cikin ƙasar mu akwai dokar da aka ɗauka wanda take daidaita al'amura gaba ɗaya na gudanar da al'amura na addini, hatta cikin ta akwai harkoki na koyar da ilimi na addinai. To a cikin waɗannan luwa da aka ɗauka, su kansu makarantu waɗanda suke koyar da addinai gabaki ɗayansu, akwai tanadi da aka yi na fuskantar su yadda za a tsara su yadda za su ci gaba da koyarwa cikin hanyar da ta dace.
Mazamna garin Difa sun koka da yadda ake sakin yara kara zube suna gararan bakan tituna, tare da kira ga iyaye da su san irin mutanen da za su riƙa ba amanar yaran su ganin halin da ake ciki a wannan jiha. Cima'ila Isufu, BBC Hausa, daga Yamai, Jamhuriyar Nijar.
To idan muka je Kamaru kuma, wani ɗan majalisar dokokin Faransa ya nemi ƙasar ta gabatar da batun kisan wani ɗan jarida Samuel Wazizi a gaban kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya. Wannan buƙata da Sebastian Nado ya gabatar ta biyo bayan ganawar da jakadan Faransa a Kamaru Christophe Gilu ya yi da shugaba Paul Biya, inda suka tattauna hulɗar da ke tsakanin ƙasashen biyu da kuma zargin rashin mutunta haƙƙin ɗan adam a ƙasar. Tuni hukumomin Kamaru suka tabbatar da mutuwar Samuel Wazizi lokacin da yake tsare a hannun jami'an tsaro a birnin Yawunde. Ga rahoton Muhammad Babalala.
Batun kisar ɗan jaridan nan mai zaman kanshi Samuel Wazizi ya samu ɗarawa izuwa ƙololuwar ƙasa tsakanin shugaban ƙasa Paul Biya da jakadan Faransa a Kamaru Christophe Guilhou.
Bayan hakan ya fara jan hankalin ƙungiyoyin ƙwadago na 'yan jarida ta ƙasa da wasu ƙungiyoyin ƙasashen waje irin su Reporters Sans Frontières, Amnesty International da Human Rights Watch. Christophe Guilhou cewa yake yi.
Nous avons parlé de la disparition du journaliste Samuel Wazizi.
Ya ce sun tattauna batun ɓacewar ɗan jaridan nan Samuel Wazizi, sun daɗe a kan wannan batun, daga ƙarshe dai shugaban ƙasa ya shaida mishi cewa zai sa a yi bincike a kan wannan batun domin a gano dalilan da suka sa aka tsare shi da abubuwan da suka haddasa mutuwar shi. A wata sanarwar da kakakin ma'aikatar tsaro ya fitar, Cyril Atonfack ya tabbatar da mutuwar Samuel Eboe Ajeka da aka fi sani da suna Samuel Wazizi. Sanarwar ta ce ya mutu ne a ranar 17 ga watan Agustan bara sanadiyar kasawar da wasu sassan jikin shi suka yi, sa'an nan kuma wai dangin shi na da labarin mutuwar shi. Sai kuma aka wayi gari wani daga cikin ɗan uwan Samuel Wazizi na musanta cewa hukumomi a Kamaru ba su sanar da su mutuwar shi ba.
My name na Abongo Henry Ndoga. I be the senior brother for Wazizi. As Wazizi be dey for Muea Police,
Ya ce sunan shi Abogo Henry Ndoga, shi yayan Samuel Wazizi ne tun lokacin da aka tsare shi a barikin 'yan sanda na Munya, ba wanda ya tuntuɓe su. Kiran shi kawai wani ya yi ya shaida mishi cewa Wazizi na tsare a cikin wani mawuyacin hali a Yawunde. Sai yayan Wazizin ya ce wa mutumin ya taimaka ya tafi gidan yari, ya haɗa shi da Wazizi su yi magana. Shiru kenan kake ji tun lokacin, kuma ba wani mutumin da ya sake musu bayani game da halin da ɗan uwan nasu yake ciki har ranar da suka ji kawai ya mutu. Ya ce suna nema ga gwamnati da ta ba su gawar Samuel Wazizi ko kuma ta ba wa dangin shi. Wannan abin da suka sa a gaba kenan, suna saurara tukunna gabanin su san wasu sabbin matakan da za su ɗauka. Irin wannan ƙorafin ne ɗan majalisar dokokin Faransa Sebastien Nadot ya nemi ga ƙasar shi da ta gabatar a gaban Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya domin a ladabtar da Kamaru bisa ga zarge-zargen da take sha na take hakkokin bani Adam da jami'an tsaronta suke yi. Muhammad Babalala, sashin Hausa na BBC, daga Yawunde a Jamhuriyar Kamaru.
To yanzu kuma ga wannan sanarwa.
BBC Hausa ta buɗe gasar gajerun labaranta ta mata, wato Hikayata ta shekarar 2020. Idan kina ganin kin cancanci zama gwarzuwar Hikayata ta bana, garzaya bbchausa.com don karanta ƙa'idojin shiga gasar. Sannan ki ƙago labarinki wanda kalamansa ba su gaza 1,000 ba, kuma ba su haura 1,500 ba. Ki aika zuwa ga imel ɗinmu labari.bbchausa@bbc.co.uk tare da takaitaccen bayani kan labarin da takaitaccen tarihinki da adireshinki na gida da na imel da kuma lambar wayarki. Sai macen da ta kai shekara 18 ce za ta iya shiga gasar Hikayata ta mata zalla. Za a rihe shiga gasar da ƙarfe 12 agogon Najeriya da Nijar ran 24 ga watan Agustan 2020. Za a karrama waɗanda suka yi nasara a watan Disamba a Abuja da kyautar kuɗi da lambar yabo. Kuma za a wallafa sunayensu da labaran da suka shiga gasar a shahinmu na intanet, sannan a watsa a shirye-shiryenmu na rediyo. Don samun ƙarin bayani da kuma karanta ƙa'idojin shiga gasar, ziyarci bbchausa.com.
To idan muka sake koma Najeriya kuma, al'ummar ƙasar ne ke ci gaba da tofa albarkacin bakunan su game da batun taɓarɓarewar tsaro. Na baya-bayan nan shine wani ɗan majalisar wakilan ƙasar, Honorable Gudaji Kazaure, wanda ya ce Najeriya ta baiwa yaƙi da cutar corona fifiko fiye da wanda take yi da matsalar tsaro. A hirarsa da Abdulbaki Jari ta shafinmu na BBC Hausa a Facebook, Gudaji Kazaure ya ce duk da irin matsalolin da ƙasar ke fuskanta ƙarƙashin mulkin shugaba Buhari, har yanzu bai yanke ƙauna ba.
Ai ka san ni soyayya ta da shugaban kasa Buhari ba ta siyasa ba ce. Soyayya ce nake mishi ta tsakani da Allah, kuma ina tare da shi tun daga ran da ya fara siyasa har zuwa yau. Don haka maganar na rabu da shi ba ta taso ba, saboda na san shi a karan kansa mutumin kirki ne, ina tare da shi, amma so da ƙauna da nake mishi ba zai hana idan na ga kuskure in faɗa ba. Domin masoyinka shine zai ga ba daidai ba ya faɗa. Kuma ni a duk yadda Allah ya halicce ni, in na ga kuskure zan faɗi kuskure ne, in na ga ba daidai ba zan ga daidai, in na ga daidai kuma ce daidai.
Kamar wani irin kuskure ne ka gani yanzu shugaban na yi kuma kai ƙoƙarin kai mashi?
A matsayina na wanda yake da sani a ɓangaren fito, na so a ce gwamnati ta tsare bodoji amma a ci gaba da kawo motoci ana biyan duti. Domin mutanenmu masu ƙaramin ƙarfi wasu ba su da ikon zuwa ƙasashen waje, a kwatana suke zuwa su siyo mota su saida.
Banda shi kuma wani gyara ne kai mashi domin a kawo sauyi?
Eh to, kamar lokacin da kwastan suka dinga bin 'yan kasuwanni kamar kasuwar Singa a Kano, kantin Kwari, su je mutum dila ya kawo, importer ya kawo kaya, mai ɗan kasuwa ya siya ya zuba, a zo a balla a ebe.
Shin ko ka taɓa yi mai shugaban ƙasa Muhammadu Buhari magana akan abin da ya shafi tsaron al'umma, musamman yanzu tsaro za a iya cewa yana ƙara taɓarɓarewa a wasu sassa a Najeriya?
A yanzu ne nake ƙoƙarin ko yau ko gobe in nemi izinin a neman mini yadda zan je in gan shi, domin ina da hujjoji da kuma wasu ƙwararan shawarwari da nake ganin in na bayar za su yi matuƙar amfani, kuma a matsayinsa na mai ƙaunata muna da fahimtar juna da shi, na tabbata ya tabbatar da duk abin da zan zo da shi ba zan zo da abu na son zuciya ba, zan zo da abu na gaskiya.
Ka yi magana a cikin majalisa inda kake cewa wato ainihin kai kana ganin kamar baka yarda da corona ba, kuma abin da ya fi dacewa shine a maida kai akan abin da ya shafi tsaro. Shin ka yi wannan magana?
Kwarai kuwa, na yi wannan magana. Ka fahimci magana ta, mutum nawa corona ta kama ta kashe a Kano, mutum nawa rashin lafiya ta kashe su, mutum nawa bandit suka kashe tsakanin Sokoto da Zamfara da Katsina. Ka duba ka ga yadda cutar nan aka bata muhimmanci a kowace jiha, kowace local government a Najeriya aka fidda makudan kuɗi, amma mutum nawa ta kashe? A yadda ake kurara ita cutar ce bata kai inda aka kai ta. So abinda ni ya dame ni shine kafin corona ta kashe mutum ɗaya, yan bandit sun kashe mutum 100. To shine abin da ya dame ni, irin wannan kisan da suke. Ka duba bagaran nan a Sokoto, mutum 70 fa rana ɗaya suka kashe. A ina corona ta kashe wannan mutanen a rana ɗaya? Saboda haka duk ayyukan da muke al'umma ba a gani saboda wannan rashin tsaro din, duk ba a ganin gwamnatin mu, duk wannan koke-koken da kaga ana yi ɗan kisa kashen mutane da ake ta yi.
Shin za a iya cewa har ga Allah a matsayinka na ɗan majalisa wanda yake kusa da jama'a ka gamsu da yadda ya riƙe Najeriya kusan cikin shekara 5 daga lokacin da ya fara zuwa yanzu?
Abin da nake so mutane su fahimta shine ban san me yasa ba, yana daga cikin kuma abin da zan gaya mishi ya fito ya gaya wa 'yan Najeriya gaskiya al'amari, ba wai ya.